Wacce take da ciki jini ya zo mata, kar ta tada hankalinta, kar ta damu, za ta iya zama kwana 20, ko idan kuma bai tsaya ba wani hauha za ta ƙara kwana 5, kaga ya zama kwana 25, saboda dai kar a yi yanda za a yi a lalata ciki. Fasulun fasali zai rabe mana a ahalari fil haidi, a cikin al'ada. Wan nisa'u mubtada'atun, mata akwai mai fara al'ada bata taɓa yi ba, wannan shine yin ta na farko. Wa mutadatun, akwai wacce ta saba tana yi. Wa hamilun, akwai mace mai ciki. A nan malam kamar ya yi maka kanun labarai, sai ya ce wa kasarul haidi, mafi yawan al'ada, lil mubtada'ati, ga wacce ta fara. Kaga da ya ce maka walin nisa'u wan nisa'u mubtada'atun mu'tadatun hamilun, su uku ya ambata ba. To yanzu a nan sai ya ce wa kasarul haidi, mafi yawan al'ada, lil mubtada'ati, ga wacce ta fara. Kaga ya koma karatunka na farko kenan. Sai ya ce kamsata ashara yauman, za ta zauna kwana 15. Wannan sahihin ƙauli kenan. Yarinya ce bata taɓa yin al'ada ba, yanzu ta fara, to ai ita ba ta da geji sai iya inda ya tsaya ko iya inda shari'a ta dakatar da shi ko? To da bai tsaya ba, yanzu sai aka zo kan iya inda shari'a ta dakatar da shi, al'ada ba ta tsallake kwana 15. An gama da wannan? Sai a can baya ce maka wa mu'tadatun, akwai wacce ta saba. To yanzu a cikin fassarar da zai maka sai ya ce walil mu'tadati adatuha, wacce ta saba kuma fa tana nan akan al'adarta, ma'ana in kwana biyar biyar take yi, to shikenan kullum kwana biyar biyar a kowane wata lokacin da take yin al'ada kwana 5. Sai malam ya ce fa in tamada bi haddamu, idan ku jinin ya zarce da ita bayan ta saba, misali tana yin kwana biyar biyar a kowane wata, da wani wata ya zo sai ta zarce, jinin ya zarce kwana 5, sai malam ya ce zadat salasata ayyamin, sai ta ƙara kwana 3 ko malam tujawiz kamsata ashara yauman, matuƙar bata tsallake kwana 15 ba. A ƙarin kwana ukun nan, misali ba muka ce mace tana yin kwana 5 ba ne, to da ya zarce da ita, idan ta ƙara kwana 3 ba sun zama 8 ba? To ko jinin bai ɗauke ba, za ta yi wanka ta kama sallah da dukkanin ayyukan ibada. Saɓanin yadda wasu suke tsammani, a wata ɗaya a ce ta ƙara kwana 3, in ta ƙara bai tsaya ba a ce ta ƙara kwana 3, in ta, to ai babu ma'anar ƙarin kwana uku uku. Ana nufin idan ta ƙara kwana 3 akan al'adarta da ta saba, to shikenan bayan kwana ukun yanzu ta halatta, za ta yi wankan haila, za ta yi dukkanin ayyukan ibada, ga kuma jinin yana zuwa, yanzu ya koma jinin istihala. To in ka ji ƙarin kwana ukun kuma sai a wani watan, idan wani wata daban ya zo, ma'ana lokacin da ya ɗauke dan kansa, in ta ga dama ta yi wanka, idan ma ba ta yi wanka ba ai ta yi a baya dan jini ne yanzu na istihala. To sabon wata da ya zo, in ya tsaya a 5 ɗinsa na asali, falillahi alhamdu. Idan bai tsaya ba, sai ta ƙaddara yanzu ita ai al'adar ta kwana 8 ne. Idan kwana 8 ya yi bai tsaya ba, sai ta ƙara kwana 3. Ƙarin kwana 3 nan babu sallah, in zamanin azumi ne babu azumi. To kaga idan ta ƙara kwana 3, kwana ukun idan suka cika, ko bai ɗauke ba, za ta yi wanka ta kama sallah. Yanzu kaga ga kwana 8 ga kwana 3, ya koma kwana 11 ko? To shi kenan yanzu ta halatta, ga jinin yana zuwa ya zama na istihala. To da irin wannan ƙarin kwana uku uku ne, malam tujawiz, matuƙar bata ƙetare kwana 15 ba. A ƙarshen akwai wanda kwana 1 za ta yi ya cika ta mata 15, akwai wacce kwana 2 za ta yi a lissafi ya cika ta mata 15, akwai wacce kwana 3 ma za ta ƙara ya cika ta 15, ba dai a tsallake kwana 15. Amma idan ka ce a wata ɗaya ne yana zuwa ta ƙara kwana 3, kuma da ta ƙara sai ka sake cewa to ta je ta ƙara kwana 3, to me ma'anar ƙarin kwana uku ukun? Ya zama ba shi da fa'ida ai. Inda aka ƙara kwana 3 akan al'ada, to daga nan shikenan kuma yanzu ta halatta, sai ta yi wanka ta kama sallah da dukkanin ayyukan ibada. Ina fatan an fahimta. Sai malam ya ce walil hamili, shine fa in tamada bi hadda muzadat salasata ayyamin ma lam tujawir kamsata ashara yawman. Mun ajiye wannan ko? To sai ya koma walil hamili, Ita kuma mace mai juna wacce take da ciki, ba da salasata ashhurin, idan ta ga jini bayan cikinta yana da wata 3. Yawanci ba a cika ganin jini in ana da ciki ba, to amma wasu suna gani. To in ta ga jini bayan wata 3, cikinta yana da wata 3 sai ta ga jini, to sai malam ya ce kamsata ashara yauman, za ta zauna kwana 15, ba za ta yi la'akari da al'adarta ta zamanin da ba ciki ba. An gane? Saboda me? Yanzu tana da juna. Sai malam ya ce wa na hauha da makamancinsa. Menene na hauha a nan? Za ta ƙara kwana 5, in ka haɗa ya zama kwana 20. To sannan tukunna za ta yi wanka, za ta kama, za ta yi sallah, kuma za ta iya nema masa magani. Sai malam ya ce wa ba da sittati ashhurin, idan kuwa bayan wata 6 ne, kaga gejin ciki ya ƙaru, to geji na wannan shari'a ma zai ƙaru. Sai ya ce ishiruna, za ta zauna kwana 20. Wacce take da ciki jini ya zo mata, kar ta da hankalinta, kar ta damu, za ta iya zama kwana 20, ko idan kuma bai tsaya ba wani hauha za ta ƙara kwana 5, kaga ya zama kwana 25, saboda dai kar a yi yanda za a yi a lalata ciki. To bare kuma yanzu ma da aka samu na'ura ta zamani, wanda idan ka je wajen likita, mace ta je wajen likita ya karanta, zai gaya mata dukkanin abin da ya dace da ita, dan dama fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. An fahimci wannan? Na'am, to sai mu tashi fa in taqatta addamu.